Bismillahir Rahmanir Rahim. Furar Danko, kashi na 53. Iyayensa ya kalla cikin nutsuwar da ta ratsa shi a yanzu na jin tabbacin ina matar tasa yake. Cike da girmamawa ya ce, "Abba, ku tashi mu je gida kawai." Abba da tausayin ɗan nasa ya ƙara mamaye masa zuciya ya ce, "Ali, ba tafiya gida ne maslaha ba. Ka bari dai a sasanta mu je, me dalilin aikata haka?" Abba, ba ta da wani dalili face na son zuciya. Ina son ci gaba da ganin girmanta a matsayinta na uwa kamar yadda kuka tarbiyyantar da ni girmama kowace irin farfara. Tun farko ma ita ya kamata na zarga, amma ban yi hakan ba saboda shi zargi ba shi da amfani. Sai dai amsa ɗaya zan ba da a yanzu har gaban abada. Ba zan saki Mawaddat ba, sai dai a yi ɗayan biyu, ko na mutu ta manta ka ba, ko ni na mata wanka na sallace ta zuwa kabaranta. Wannan dalilan guda biyu ne kawai za su iya raba wannan auren da izinin Allah. Ba su da ba, hatta Abba da Amma sai da Smart ya girgiza su, dan magana yake a dake, a fusace, a kuma kausashe. Hatta da Ahmad da ke a matsayin aboki zai iya rantsewa bai taba sanin Smart ɗin yana da irin wannan zafin ba. Harara da ta watsa masa da faɗin, "Oh, burinka kenan dama ta mutu ka ci gadon dukiya, shedani, to Allah ya fi ka. Sakin Mawaddat kuwa idan ba kai ta arziki ba za ka yi ta wuya, dan ba za mu taɓa haɗa zuri'a da jinin tsiya jinin talauci ba. Dama ko da ka aure ta ai asiri kai ma iyayen nata, matsiya ce." Marmashi Smart ya saki da taɓe bakinsa cikin halin ko in kula da zancen Dada, sai ma ƙoƙarin barin falon da yake ba tare da ya bata amsa ba. Alhaji Suleiman da ya kai makura akan Smart ɗin ne ya miƙe a fusace yana nuna shi da yatsa, sai dai kafin ma ya ci wani abu Smart ya nuna shi ma cikin gargaɗi. "Kai, kaka kuskura ka shiga ramin da zai bizne rayuwarka ta har abada, ya barka da gangar jiki kawai da idanun kallo. Sunanka kanin uwa ne ba uba ko kanin uba ba. Ni da kake gani na nan Suleiman na fi ka fiye da abin da ka iya wallahi. Idan ka ce za ka saka kafar wasa da ni sai na gigita rayuwarka ta yadda kai a karan kanka ba za ka taɓa morata ba balle waninka. Magana ake ta mutane ba irin kurɓaɓɓu da okay." Daga haka Smart ya sa kai ya fice kafin ma Alhaji Suleiman da jikinsa ke rawar ɓacin rai da na firgita ya iya farta komai. Da gaskiyar Lulu, idanun Smart sun cancanci kowane irin suna, musamman a yau da ransa ke a ɓace da Alhaji Suleiman. Idanun Smart na ɗaya daga cikin abin da ya razana shi. Fitar Smart ɗin ta saka falon zama tsit yayin da Alhaji Suleiman ke nuna ƙofa cikin rawar baki da ta hannu. Dadi ya sauke wata irin gajiyayyar ajiyar zuciya a karo na farko, sai kawai ya ji hawaye sun cika masa ido. Dan tunda Smart ya fara magana yake kallon sa har ya fice. Uncle Yusuf ne ya tashi bayan Smart, haka ma Amma da Abba. A gate suka samu Smart yana waya da coach, na a gobe ya kamata ya wuce dama. Sai dai da ya yi aniyar haƙura don ba zai iya tafiya wata ƙasa ba tare da an ga Lulu ba. Amma a yanzu ya gama yanke shawarar wucewa babu fashi. Uncle Yusuf da ke kallonsa da marmashi ya masa nuni ya shiga mota inda Abba da Amma suke. Bai musa ba ya shiga. Har gidan Uncle Yusuf ya kai su inda ya samu zama na musamman da Abba da Amma. Shi ya lallashe su akan su kwantar da hankalinsu dan Allah a zuba musu da ido a ga gudun ruwansu. Dan ya tabbatar sun aikata haka ne dan Alhaji Garko baya nan. Sosai Abba ya gamsu da bayanin Uncle Yusuf 100% tare da ganin shawarar ita ce daidai. Bayan wucewar Uncle Yusuf, Abba da Amma suka sake zaunar da Smart suka yi masa nasihar ya ci gaba da shirinsa na tafiya kawai, kamar yadda Uncle Yusuf ya faɗa da masa faɗan abin da ya ma Alhaji Suleiman da Dada. Hakuri ya basu da alƙawarin ba zai sake ba. Wannan shine sanadin tattara al'amarin Lulu ya haɗa kayansa a washe gari, shi da Uncle Yusuf da Coach suka nufo ƙasar UK a London, inda ya sanin da wani ƙaramin team Queen City. So Uncle Yusuf sun sake masa nasiha akan ya kwantar da hankalinsa kan al'amarin da kanta za ta bijire masa Dadan. Shi dai cikin dauriya da dakiya yake amsa masa da to kawai, amma a cikin ransa shi kaɗai ya san irin ƙunar da yake ji da matuƙar kewar matarsa. Sai dai 'yan mazan sun ɗauki aniyar da jarumtar a wannan karam na sai ya tabbatar ma family ɗin Lolo gaba ɗaya da ita kanta shi ɗan halak ne, sannan talauci ba hauka bane ba. Duk da dai yanayin ya so taɓa shi da son mai da shi sanyi-sanyi a watanni ukun da ya samu kansa. Sannan sam yanzu ba ka ganin fara'a a fuskar Smart. Ya sake zama shiru-shiru a yanzu ma har da miskilanci za mu iya cewa ya ƙaru don bai shiga sabgar kowa ba. Abin da ya kawo sa kawai yake yi sai bautar Allah. Baya zuwa ko ina daga gida sai idan yana buƙatar sayan wani abu ya dan fita ya sayo ya dawo. Sai wajen training ɗinsu. Burinsa shine manta da komai kamar yadda Uncle Yusuf a koda yaushe ke bashi shawara. Da har yanzu da ta ki faɗin inda ta kai Lulu. Duk da yadda aka so yin ɓatacciya tsakanin Dada da Alhaji Dadi da Alhaji Suleiman.
Dan Daddy yana raga ma Dada ko dan darajar sunan uwa. Amma tun da ya fahimci da haɗin bakin Alhaji Suleiman aka komai, sai hankalinsa ya masifar tashi. Ya sa a nemo masa Smart. Uncle Yusuf da ke nuna shi al'amarin bai dame sa ba a zahiri. Da yana son Daddy ya magantu a wannan karan, ya ce masa ai baya ƙasar. Zancen ya girgiza Daddy, duk da bai san ina Smart ɗin ya je ba ko abin da ya tafi ba. Daga baya ma sai Dada ta tattara ta bar ƙasar ita ma zuwa jinyar mijinta. Wannan shine abin da ya faru kafin tahowar Smart Ingila. Daure da guntun tawul ya fito a ƙugu, sai ƙarami yana tsane jikinsa da sumarsa da ya jiƙe da ruwa. Mai ya shafa sama-sama tare da shiryawa cikin ƙaramin wando da riga armless. Gadon nasa ya sake haihuwa ya kwanciyarsa don barci yake ji sosai. Sai dai kafin barcin ya ɗauke sa, tunani ya ja sa tsawon lokaci. Wannan kenan. Canada. Amai take sosai cikin galabaita da fitar hayyaci. A kallo ɗaya zaka fahimci yadda duk jikinta ya saki, sai hoto take da ƙyar. Cikin tausayawa mai aikin da suka taho tare tun daga Najeriya take jera mata sannu. Bayan ta gama aman ruwa ta sakar ma kanta daga inda take zaune tana hawaye. Haka take cintan, dama ba ta da juriyar ciwo. A yanzu kuma take jin ciwo tamkar ya bambanta da duk wanda ta saba yi ne ke sake galabaitar da ita da raunana mata zuciya. Har tana jin anya ba za ta bijire ma kakar tata ba ta bayyana kanta ko ta koma gida Najeriya. Tsawon watanni 3 kenan da barowar ta gida Najeriya bisa taimakon kakarta Dada. Don a waccan ranar bayan fitar Smart daga gidan, ta fito toilet da ta je yin fitsari. Duk da ta masa kurarin barin gidan, ba a ranar ta niyyar hakan ba. Sannan ba ta niyyar sanarwa wani nata abin da ya mata ba, kamar yadda Anti Khadija ta bata shawara. Saman gado ta koma ta ɗauki book nata da take adana muhimman sirrikanta. Ta fara rubutu tana hawaye. Bata kai ƙarshe ba ya cika, don haka ta buɗe sabo ta ci gaba. Tana tsaka da rubutun ne ta ji sallamar Dada a bazata. Kafin ma ta farga har ta shigo bedroom ɗin nata kai tsaye. Hawayen da Dada ta gani a fuskarta ya sa ta nuna tashin hankali da fara jera mata tambaya. Sai ta ji zuciyarta ta ƙara karaya, ta sakar ma Dadan kuka kawai. Komai Dada bata tsaya tambayar ta ba, ta hau haɗa mata kaya. Bayan ta kammala, direban da ya kawo ta ya shigo har ciki ya dinga kwasar kayan. Yana kammala ita kuma ta ce Lulu ta tashi su je. Da farko Lulu ta so turjewa akan ta bari Aliyu ya dawo, amma Dada ta balbale ta da masifa. Dole ba dan taso ba ta bi umarninta ta sako. Sai dai tana yin taku biyu uku, Dada ta rabka uban salati da an tayo a shari'a mai kawuna bakwai ta dare. Balbale Lulu ta yi da masifa irin wadda bata taba mata ba, tare da tambayoyi masu tsaurin gaske da suka saka Lulan ɗan jin nauyi har ta gagara ciya komai. Sai da ta ga ta takura mata ta ce faɗuwa ta. Hakan ya ƙara harzuka Dada, ta fisge ta suka fita. Sai dai zafin da take ɗan ji ya sa ta turjewa dole. Dada ta kama ta suka fita cikin lallaɓawa. A nan ne makwabcinsu ya gansu, sai dai ita Lulu ba ma ta san makwabcin nasu ba ne ba. Lulu ta roƙi Dada su je court akan case ɗin yarinyar nan da take so a kankare a yau, inda suka samu alƙali suka juye masa kuɗaɗe akan ya ci gaba da riƙe mata mutumin a gidan yari. Za ta bar ƙasar don ba ta da lafiya. Daga court hanyar airport suka ɗauka, suna isa ba su fi minti 45 ba. Jirgin zuwa Abuja ya shirya tashi. Dama Dada ta sa a tanada mata tiket tun baro wasu gida. Ita kaɗai ta wuce Abuja, Dada ta koma gida. Maimakon gidan uncle ɗinta Kamil, wata mata ce ta zo ta tare ta. Ta san matar tare da Dada da daɗewa. Suna kiranta Hajiya Shuwa. A ranar gaba ɗaya ta kwance ne da zazzaɓi a gidan Hajiya Shuwa. Haka ma washe gari dai duk gata nan ne dai babu isasshen lafiya tare da ita. A kwana na uku, Dada ta kiranta a waya ta tsara mata zance cewar ai Aliyu na nan na ta zaginta da cewar wai ta tafi yawon banza ne. Da haka sun saka 'yan sanda sun kama shi, a yanzu haka ma kotu za su kai sa ya bata takardar sakinta. Ran Lulu ya ɓaci matuƙa da jin wai Smart na zaginta har da danganta ta da karuwa. Da haka ta ce ma Dada tana son 'yan sandan nan su ƙara wajiga rayuwarsa kuma ya sake ta. Kwana 2 bayan nan da ke zama 5 da barowar ta, Dada ta kira ta, nan ma ta sanar mata Aliyu wai ya sake ta. Duk da abin da take fata kenan, sai ta ji wani iri. Da ƙarshe ma ranar yini ce babu lafiya, zuciyarta a cunkushe. A ranar ta sanar ma Dada tana so ta bar Najeriya zuwa America, amma sai Dadan ta bata shawarar ta je gidanta na Canada tunda babu wanda ya san da shi. Dan Uncle Yusuf ya ikirarin ɗaukar ta da kansa ya maida gidan Aliyu ko tana suma tana mutuwa ne. Ran Lulu ya sake ɓaci, ta kuma sake jin ƙwarin gwiwar nisantar ahalinta baki ɗaya. Wannan shine dalilin tahowarta Canada tare da mai aikin da aka haɗo ta da ita mai suna Umita. Sai dai tunda suka zo zuciyarta ta haƙi nutsuwa waje ɗaya. Abubuwa da yawa tsakaninta da Smart a ɗan zaman su sun zame mata barazana a barci da ido biyu. Wannan yasa ta sake buɗe babin shaye-shayenta sosai sosai. Ko abinci bai dame ta ba, daga shaye-shaye sai barci. A kwanakin da ba za su wuce sati 2n nan ba ne abubuwa suka fara canjawa.
Idan ta sha kayan shaye-shayenta, tana kammala za ta yi aman su. Tun tana ɗaukar al'amarin wasa har ta kai ba ta son warin kowane irin ƙwayar magani. Amma cikin ƙarfin hali take daurewa ta sake gwada sha, ta kuma sake aman nasu. Wannan dalilin yasa ta ɗaga ƙafa kwana 2, sai kuma hankalinta ya fara dawowa jikinta. Har sallah da lokaci yayi, kamar wadda aka zabara sai ta tashi ta yi. Kwana 3 da suka wuce kuma sai zazzaɓi, ciwon kai da kasala. Ga yawan mafarkin Aliyu kamar wani magic a gare ta, sai duk ran da ta yi mafarkin nasa takan tashi da ɓacin rai har ta ji buƙatar shan kayanta ko za ta manta da shi, sai kuma dai ta daure ta ƙi sha. Don ko tunawa ta yi da su sai ta ji amai. Yau kuwa wayar gari ce cikin wata irin damuwa da kewar wani abu da ta kasa canka a ranta, sai zuciyarta da ke ta faman ƙuntata. Cikin son kau da yanayin ne ta samu ƙwaya ta sha, amma ta rantse ba ta zama a cikinta, shine take amayar da ita a yanzu. Wannan kenan. Dole da taimakon Mita mai aikin nata ta gyara jikinta, ta kamo ta ta fito da ita bedroom. Cikin wando dogo da suweta ta shirya tare da safa mai kauri sosai. Ta haye gadon cikin rawar ɗari, ta ja bargo har saman kanta tare da bama Umita umarnin ƙara mata gudun room heater ɗin ɗakin, don wani irin rawar sanyi take har haƙoranta na haɗuwa waje guda. Ga hawaye sun gagara tsayawa. Yau fa an taɓo manyan mata. Yanayin da Lulu ke ciki ya tada hankalin Umita. Lambar da suke yawo da suke waya da Dada jefi jefi ta lalubo ta kira. Kamar ba za a ɗaga ba ma, sai kuma ta ɗaga. Cikin ladabi Umita ta yi sallama ta gaida Dada. Daga can ta amsa a gadarance da tambayar ina Lulu. Cike da damuwa Umita ta sanar mata ga ta kwanci babu lafiya. Dama kusan kwanakin nan haka take ganin ta sama-sama, sai dai rashin tabbatarwa yasa bata faɗa mata ba sai yau. Rai a ɓace Dada ta shiga zagin Umita ɗin, duk ta rikice dan tana bala'in son Lulu. Za mu iya cewa soyayyar mahaifiyarta ce ta dawo kanta. Ita dai Umita haƙuri kawai take ba ma Dada kawai, dan ta tabbatar masifar tsohuwar original ce. Ba a rufe mintuna 10 da katsewar Dada ba, alarm ɗin gidan ya kaɗa. Mikiya Umita da ke falo ta yi ta nufi ƙofar. Bata buɗe ba kai tsaye ba, ta danna numbers da ke jikin 'yar kwamfuta ɗin kusa da ƙofar da ke manne a bango da ganin wane ne. Baturiyar mace ce tsaye cikin nuna alamar tana ganin Umita daga wajen, ita ma ta ce "Hi." Cikin ɗaga hannu amsa mata Umita ce ta ita ma da hi ɗin. Cikin murmushi matar ta ci gaba da magana cikin harshen Nasara. "Sunana Dr. Olivia. Na zo nan ne bisa umarnin Miss Garko." Yanda ta kira kalmar Garko ɗin ta so ba ma Umita dariya, amma ta take da ƙyar sai murmushi da ce mata tare da buɗe ƙofar. Sun sake gaisawa da Dr. Olivia, sannan ta mata rakiya ɗakin da Lulu ke kwance. Ganin yadda jikin Lulun ya yi zafi sosai ya sa Dr. Olivia cewa dole su je asibiti. A take ta kiran ambulance, cikin ƙanƙanin lokaci kuwa sai ga su. Lulu na rawar sanyi da faɗin su barta ita ba za ta je ko ina ba. Su Dr. Olivia suka ɗauke ta a ambulance ɗin tare da Umita suka wuce. Suna zuwa kuma ba ɓata lokaci aka shiga da Lulu ciki tare da rufa da ita da ba ta gudunmuwar gaggawa. UK.
Hankalin Dada da ke jinyar mijinta ya tashi sosai, amma tana ta ƙoƙarin dakewa don kar Alhaji Garko da ya fara samun sauƙin jikinsa, alhamdulillah, ya fahimta, tare da sauran yaransu da sukan zo duba shi. Idan wannan tawaga ta wuce sai wata kuma ta zo, abinka da masu hannu da shuni. Kallon fita ƙasar ake kamar barin Kano a shiga Katsina ne. Alhaji Garko da bai san halin da ake ciki ba har yanzu, dan babu wanda ya sanar masa saboda halin da yake ciki. Ya zuba matar tasa ido cikin tausayawa, dan shi ya fassara yanayin nata ne da gajiyawa, musamman da yake akwai tsufa. Cike da kulawa ya ce, "Hajara, kina buƙatar hutu, ya kamata ki je gida haka nan, tunda jikina da sauƙi nima, har ma muna sa ran sallama nan da ƙarshen watan nan." "Haba dai Alhaji, ya hankali na zai kwanta kana nan ina can? Duk da dai jikinka alhamdulillah, amma har yanzu kana buƙatar kulawa. Dan ni ko sallamar ka suka yi ba na son ka koma gida Najeriya yanzu har sai ka sake hutawa a nan, magana ta gaskiya." Murmushi irin nasu na manya da faɗin, "Hajara, rigima kenan. Yanzu ni da abubuwa ke jira na tari tari, tunda Allah ya sa da sauran kwana na a gaba, me zai sa na kuma sake sabon zama a nan? Ai gara na koma gida ko?" Alhaji, wallahi wannan gaskiya ce ba rigima ba. Gara dai ka sake huta, don muna komawa can hayaniya ma ta ishe ka, musamman ta 'yan siyasar nan da ba gajiya suke ba. Don haka don Allah ka yarda kawai sai ka sake hutawa. Ni ma yanzu ina ga maimakon tafiya Najeriya, bari na ɗan je Kanada na huta na kwana 2 kafin a sallame kan ko?" Ɗan jim na alamar tunani, sai kuma cikin nuna fahimta ya ce, "Shikenan, Idan haka kike so uwar garke na, yanzu yaushe zaki wuce Canada? Ito ko zuwa yamma haka, tun daga su Kamil da iyalansa na sun iso ko? Auta ma ya ce min zai baro Saudiya shi da matarsa gobe insha Allah. Kaga dai ai ka sake samun masu kulawa. Murmushi ya mata cikin nuna gamsuwa, dan da kam a wajen ba ma miji kulawa jaruma ce. Tsaye take kan abinta, ta kanka ne ko ina, tun da ƙuruciya har girma babu wata mace da ta taɓa raɓar mata miji da sunan kishi. Wannan tsananin kishin nata yasa hatta matan 'ya'yanta take jin kishin su akan 'ya'yan nata da su ma take matuƙar so da ƙauna tamkar ubansu. Babu ɓata lokaci ta hau shirin wucewa Kanada. Dan ji take kamar ta rufe ido ta isa ta ga halin da 'yar jikarta take a ciki. Saboda a nata bahagon tunanin babu abin da zuciyarta ke raya mata sai ko dai Smart ko Uncle Yusuf wani sake ma Mawaddat ɗan asiri. Daidai lokacin da Lulu ke cika awanni 11 asibitin su Dr. Olivia da nake isowa ƙasar ta Kanada. Tun da ƙuruciya an riga da an san lungu da saƙo na ko'ina, dan a duk ƙasar da suke yawan zama suna da gidan na kansu, musamman manyan ƙasashen nan masu ci da kansu irin su England, America, France, China, Saudiya, Dubai. Dan da gasken gaske wannan family suna da dukiya. Bayan wadda mahaifinsu ya gada a wajen nasa mahaifin, ya kuma tara nasa na kansa. Su kansu yaran kowanne ba kyallen ba ne ba wajen kuɗin, dan babu wanda ke zaune kaf ɗinsu a neman na kansu suke. Ko marigayya Mawaddat, mahaifiyar Lulu da ta kasance mace ɗaya tilo a cikinsu sanda tana raye, tsaye take akan neman na kanta, saboda haka aka gina masa rayuwa. Duk da yana da dukiya kuma ya gada ne shi ma a wajen mahaifinsa, bai yarda yaransa su zama cima zaune ba. Suna ayyuka a cikin gwamnatin ƙasarsu da na wasu ƙasashe, suna kuma business, 'ya'ya da iyaye har ma da jikoki. Cab ta ɗauka tun daga airport zuwa asibiti kai tsaye, don a ƙage take da son ganin halin da jikar ta ke ciki, wadda har yanzu ana kan tafka rigima akan ɓoye can da ta yi, don bayan ita sai Alhaji Suleiman kawai suka san ina Lulun take. Hatta da Tajuddin sun ƙi sanar masa. Ita da zuciyarta ɗaya ce game da ɓoye Mawaddat, don kawai ta raba ta da Smart ne matsayinsa na talaka. Jikanta Tajuddin ya samu. Yayin da shi kuma Alhaji Suleiman ba haka kawai ba ne a tashi zuciyar. Dan a yanzu haka bai fara aiwatar da plan ɗinsa ba ne akan Lulun, sakamakon rasa inda Smart yake da shi kuma. Dan tun washe garin da Smart ya baro Naija ya sa malami binciko masa shi, amma kuma ƙasa ko sama babu labaransa. Amsa ɗaya suke samu a bincikensu shine ya ɓoye kansa don kar ya saki Lulu. Duk da dai suna zargi Uncle Yusuf ne ya ɓoye sa, amma a ɗan tsukin nan sun ƙara tsananta bincike, kasancewar har yanzu ba su samu wani point ba akan haka. Da shi Uncle Yusuf ɗin ma ya sake baro Najeriya ɗin zuwa harkokinsa da ya bari bayan ya madadi tas da tabbatar masa da cewar ya zare hannunsa akan al'amarin Lolo, dan ya fahimci goyon bayan da daɗin ke bata ne a baya ya bata lasisin biye madada ta bar gidan aurenta, saboda ya tabbatar da babu haɗin kan Lulun da dada ba za ta iya ɗauke ta a gidan aurenta ba har ta ɓoye ta, gashi ana neman wata 3 kamar wasa. Najeriya. Ta masu saurare, a nan za mu dakata.